Yawancin mutane ba su san abin da ke faruwa a ƙasar Burkina Faso ba. Ba su san dalilin mi wannan ƙura take tashi ba. Kuma wadda ta kawo ma duniya zaman lafiya. Bari mu ɗan haskawa mutane kaɗan, mutane su san menene yake faruwa. Da dai ba za mu ce komai ba. To amma akwai Sarki Ali Maiga na can ƙasar.
A Burkina Faso.
Eh, a Burkina Faso. Ya ba da izini, ya ce har murya shi a kunna.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda wato Masussuka ya fito ya tsoma bakinsa akan rigima da kuma rikici da ake fama da shi wato a Burkina Faso, inda ya ce wai an ba su umarni ne akan ya naɗa muryan wato wani babban sarki ya yaɗa shi a kafafen sada zumunta. Sai dai wato shi Masussukan yana ɗan taɓo mutane ne, duba da yanayin yadda ake ta bibiyarsa, ake kallon abubuwan da yake yaɗawa. Amma kuna kallo wannan har zuciyarsa ne ko kuma da gaske ne wato maganganun da yake faɗa ko kuma yaya? Za mu kunna muku ku ji irin maganganu da yake faɗa, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku. Kuma za mu so da ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa wannan tasha tamu mai albarka, da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban.
Bari mu ɗan haskawa mutane kaɗan, mutane su san menene yake faruwa. Da dai ba za mu ce komai ba. To amma akwai Sarki Ali Maiga na can ƙasar.
A Burkina Faso.
Eh, a Burkina Faso. Ya ba da izini, ya ce har murya shi a kunna. Na farko sun rungumi zaman lafiya. Kamar yadda muke da awar Ƙur'ani cewa duk wani littafi wanda ya zo da fitina a maida shi gefe guda.
Gaskiya ne.
Duk abun da ya kawo zaman lafiya a rungume shi hannu biyu.
Ƙwarai ko.
Allah ya sa shi wannan basarake ya ji wannan da'awa. Akwai makusancin shi, shi kuma Sheikh Abbas Sisa. Shi kuma masoyin Shehu Ibrahim ne. Makusancin shi ne, ya rungumi da'awa ya ci gaba da yaɗawa. Da'awa ta yaɗu ta ko'ina. Al'umma suka rungumi addinin Musulunci irin na zaman lafiya, ba na ta'addanci ba. Aka gina masallaci, aka yi makaranta, aka yi komai. Bari mu kunna murya, sannan kuma mu saka muku bidiyoyi da audio a saman shafi don ku ga me yake faruwa a ƙasar Burkina Faso.
Gaskiya ne.
A buɗa muku wani abu kaɗan ku sani. Farko bari mu kunna shi muryar sarki. Bismillah. Ya ba da izini, ya ce a kunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana Ali Maiga, Sarkin Zango Pitinga, Burkina Faso. Duk wanda ke nan Burkina dai ya san Pitinga, insha Allah. To muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Allah godiya da fahimtar da mu da ya yi. Bayan godiya da mun kai ma Allah, kuma muna gode ma Shek Malam Masussuka da Allah ya bayo muna shi muna cikin rai, ba mu mutu ba, mun ka gane gaskiya. Muna yi ma mataimakanmu duka a nan Burkina Faso da ƙasa Najeriya da sun ka taimaka muna, sun ka ba mu gudunmuwa, mun ka tashi, mun ka tsaya, mun ka yaɗa gaskiya, mun ka yi faɗa da faɗan da mun ka yi, kuma Allah Ubangiji ya sa mun dace, mutane sun gane gaskiya. Don shi muna ƙare ma Allah godiya. Gaskiya Malam Masussuka, Allah ya saka da alheri da fahimtar da mu da mun kai. Muna roƙon Allah albarkacin wannan ganewa da muka yi. Bayan muna roƙon Allah da irin wannan fahimtar da muka yi, Allah ya koro zaman lafiya a ƙasar Burkina Faso. Shi addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Shi addinin Musulunci addinin gaskiya ne. Addinin a zo a zauna lafiya ne. Jiya mun ka buɗe masallaci mu a nan Pitinga.
Gaskiya alhamdulillah, da sunan Malam Ibrahim Masussuka da kowa ya san shi a nan ƙasan Hausa da ƙasan duniya duka. Shi dalilin shi ya sa mu kuma mun ka zauna mun ka ga lalle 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 duniya ba ta yin daɗi sai da zaman lafiya. Kuma gaskiya mun ka rungume shi hannu biyu. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi nasara. Muna gaida hukumomin Burkina Faso da sun ka ba mu goyon baya. Muna gaida sarakunan gargajiya da sun ka ƙara muna goyon baya. Sun ka ga lalle lalle abin da muke faɗi cikin tafsirinmu na Sheikh Abbas Sise da Alhaji Mamman Yoruba yake yi, ba komi yake nema ba, zaman lafiya ake nema. Mutane kuma sun fahimta, kuma mutane sun ba da gudunmuwa 100%. Allah ya shiri kowa, Allah ya shiri kowa. Ina kira ga bayan Allah musulmai, a zo a haɗa kai, a tsaya bisa kan addini guda, Kur'ani. A ba Allah gaskiya, a ba Kur'ani gaskiya. Za a ga za a samu zaman lafiya duk duniya. Kar a bi kwaɗayin duniya, kar a dogara da maula, ba shi zai fishe mu ba, ba ta'addanci zai fishe mu ba, sai dai zaman lafiya shi zai fishe mu, shi zai sa addininmu ya ci gaba.
Na farko, a irin wannan nasara da Allah ya bamu, sakamakon haka ya sa wannan juma'ar da ta wuce, shi Sheikh Abbas, wanda shi aminin wannan sarki ne, wanda ya rungumi wannan da'awa ya ci gaba da yaɗawa, sai Allah ya kawo wani ci gaba wanda shi kanshi da ya tsaya tsayin dakan tun duniya. Dama Allah ya ce shi Annabi Ibrahim, wa atainahu ajrahu.
Wa atainahu ajrahu fid dunya.
Annabi Ibrahim Allah ya ce tun duniya ya bashi da shi. To shi Sheikh Abbas a ranar Juma'a nan da ta wuce, abu shidda aka kaddamar masa ƙarƙashin da'awan nan.
Alhamdulillah.
Na farko, aka gina masallaci, an ƙaddamar da shi masallaci, an buɗe shi, za mu ɗora shi akan shafi kowa ya gani. Kun ji ɗaya?
Ɗaya.
Sannan sai makaranta, ita ma ran nan aka ƙaddamar da ita, aka buɗe.
Biyu.
Sannan sai sabuwar mota, nan aka ɓamɓare ta.
Uku.
Sannan kuma sai gina gida, sabon gida, shi ma ran nan aka shige shi.
Hudu.
Sannan sai kujeran Makka, wadda ta bada Makka ma mace ce, za a ganta, za ta yi bayani. Ko baka gane yaren ba dai da yaren su, sunan yaren Musa, ko baka gane ba dai kai gane sunan Makka.
Gaskiya ne.
Sannan sai aka ɗunka masa kaya irin nawa, su kuma kala 15 don yayi mangara shi ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dan yayi mangara musulunci Qur'an. Dama shi wannan Sheikh Abbas din kuma masoyin Shehu Ibrahim ne, yana da diwani da ka zaka ga yana karanto shi.
Allahu akbar.
Dama duk inda ka ga mutum makiyin zaman lafiya, to shi ke gaba da Shehu Ibrahim.
Haka yake.
Da ka ga masoyin zaman lafiya kuma zaka samu dama. To ko da ya je haka ga ya masoyin Shehu Ibrahim, sai ya ji an ce ga addinin da ba ruwanmu da ta'addanci, ba ruwanmu da gaba, ba ruwanmu da kiyayya, ba ruwanmu da kafirta mai sallah. Ya ce to ai kaji inda gaskiya take.
Gaskiya ne.
To yanzu shi ma dalilin rungumar gaskiyar da ya ba shi sarki haɗin kai, ji irin nasarar da Allah ya kawo.
Gaskiya ne.
Saboda haka Burkina Faso ƙasa ce yanzu mai buƙata addini na zaman lafiya. Duk addinin da za a kafirta mutane ko a zudda jini, ba ruwanta da shi. Yanzu wannan aikin da aka yi na addinin musulunci, ka koma gefe kuma ka ce wai ƙasar makiya musulunci ne? A makiya ta'addanci ne.
Haka yake.
Dan an hana masu zuwa su karanto barna. Eh.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk mai so ya ga bayanai, ya ga bidiyoyi da masallacin da makarantar da motar da irin ci gaban da aka samu, ya je kan shafin Masussukan Midiya, yana nan mun dora. Saboda haka ritaya ce ta faro daga can.
Ƙwarai ku.
Dama an yi ta nan Najeriya, to yanzu ritaya kuma musulunci ne? A makiya ta'addanci ne.
Haka yake.
Dan an hana masu zuwa su karanto barna. Eh.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk mai so ya ga bayanai, ya ga bidiyoyi da masallacin da makarantar da motar da irin ci gaban da aka samu, ya je kan shafin Masussukan Midiya, yana nan mun dora. Saboda haka ritaya ce ta faro daga can.
Ƙwarai ku.
Dama an yi ta nan Najeriya, to yanzu ritaya kuma ƙasashe take bi.
Tabbas.
Da fatan dai kun ji wato abubuwan da Masussuka yake faɗa. Shin kuna kallo abubuwan nan duk haka suke a zayyane ko kuma da saɓanin wato yanayin fahimtarsa? Masussuka dai babban malami ne wato na Alƙur'aniyun, masu aƙida ta bin Alƙur'ani kaɗai ba tare da hadisi ba.
Inda yake wato yaɗa da'awarsa a kafafen sada zumunta, da yake ɗan taɓo wa'yancan, yake ɗan taɓo wa'yancan, musamman ma ga Ahlus Sunna. Inda kwanakin baya ɗan tayar da kura game da Adam Ashaka da sauransu. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, ku danna.